Yau ta haɗa ja'in ja.
Lashe moni ta je ga wannan ta cuci wancan, nema take yi ta kiɗime. Huɗu ba shaidan take wa biyayya.
Ka ce min in ka dawo za ka turo. Yanzu kuma ka dawo kana ce min wai kayanka ba su fito ba.
Haba my love, na gaya miki cewa kayan da na je siyo a riƙe su a boda. Dole maganar turo magabata dole sai da kuɗi a ƙasa.
To kwata-kwata nawa za ka kashe? Bai wuce ka sayi biskit ne, sweet ne da su cingam ba, ƙarƙari ka kashe 20,000.
Ba za ki gane ba.
Tsaya, tsaya tukuna. In dai matsalar na 20,000 ne, yanzu zan baka 20,000 kafin kayan ka su fito.
My love, 20,000 ba.
A'a, zan ka damu, zan baka. Kar ka damu da wannan.
Shi kenan. Shi kenan, ba matsala, yanzu mu je ki raka.
Ja'in ja. Yau ta haɗa ja'in ja.
Ina wuni, Umma? Na gajiya.
To ai ka gani, me ya kawo ka ƙofar gidana?
Na zo neman Maryam.
To ba ta nan, sai a tashi a mun ƙofar gida kuma ko?
Goje, ɗau farauta kafin Maryam ta dawo.
Hero. A ba wai ba ne zan yi.
Ja'in ja.
Ina kika samu waya haka? iPhone ce fa. Ina kika samu waya haka?
Wannan Ahmad ɗin nan.
Ahmad, Ahmad.
Mai shagon waya? Da rasu.
Har ma kin sa layi.
Tuntuni ma, sauran haɗuwa da shi na biyu.
To kuma ke me zai sa ki haɗu da shi?
Wayar 130,000 na bashi 30,000, ai dole in haɗu da shi.
Ta ina ma har za ki samu kuɗin biyan shi? Tunda dama zamfaran shi zaki. To ai gwara kawai ki saɓe.
Ba ki gane takun ba ne. Yanzu dole zan samo 100,000 in bashi. Daga nan, na kama shi.
Kalla, ki bari za mu yi maganan nan anjima. Wallahi kin ruɗa ni, kaina yana min ciwo.
Allah dai ya kawo min hanyar 100,000.
Nan da jibi.
Wannan fa ya zama musulmin kan layi, wannan hular fa.
Lalla ta gado ce, kai gara ne. Me yasa ba
Dalla aljanin kan hanya, rabu da ni a
dinga ɓoyewa mana.
Na ga lambar da na yi ma har ta shige kaman ban mai lamba ba.
Allah to ya isa dalla shi. Duk ba wannan.
An ce na baya shi ne yanzu ko in ji
Naji, na ji, na ji fa.
Ta yaya ka can zan biyo wannan layi?
Kai, duk ba wannan ba.
Ina jin ka.
Ina Black?
Black.
Black.
Wai na ruwanka da shi? Na ruwanka da
Na san yana wurinka.
Na ruwanka da yana waje?
Ko ka kashe shi ko ka bani shi na kashe.
Da wannan dalili?
Black yana hannunka, na sani, kuma shi ya kashe kananka.
Black shi ya cinye ƙanina ɗan gata?
Dan gata.
Ka sha giyar wake ne ko ka ƙulla marijuana, ƙanina yana nan a raye, ba uban da ya isa ya cinye min ƙani. Zuba na ciya ina kallon shi na nan da ransa.
To amma me yasa ba za ka kashe Black ba?
Da wani dalili zan kashe Black?
Ba haka lissafi na yake ba, kidayata da kidayar ka ba ɗaya ba ce.
Ni ka bani shi na kashe.
Ba zai kana maimaita magana. Ni ba lokacin haka ba. Ina da wurin jami.
Ku bar ja'in ja, komai da an ja, rikici zai ja, ido ya yo ja, ku sauke haja, in ka ja na ja, zubar jini zai ja.
Me dalilin da yasa kake abubuwa kwata-kwata yan uwanka ba sani ba?
Wannan ba matsalar ka bace.
Da za ka ce ba matsala ta mani. Kai, bari ka jin faɗa maka wata magana. Ni fa na damu da kai ne. Da ban damu da kai ba, ni ko tsayawa kai surutun nan ma ba nan tsaya da kai ba. Ni ban damu da mutum ba ma share shi nake. Ni kwata-kwata a rayuwata.
Ka san wani mai suna Kilode?
Eh?
Eh, ka san wani mai suna Kilode?
Kilode, Kilode ko mai makaci. Kar ka damu. Suna ta farko da ban taɓa jinta ba. Amma tabbas in Allah da ni zan binciko ma. Ka san kaf garin nan babu wanda bai sani ba in dai binciko mutane ne. Shi yasa da ka zo ma aka ce ma ka zo ka neme ni.
To a je a nemo min shi baka baka.
Kakka damu. Ani naka ne. To ai ma tsaya ma da kaza. Ni baka faɗa min dalilin da yasa kake min nuku-nuku kake ɓoɓɓoye min ba, ko abin munafinci ne? Na faɗa maka duk ran da ka zo garin nan ba na so kana gwada ni da wannan abun mai data. Yanzu ina haka je kai?
Zan je wajen yan uwana ne ma.
Yanzu ya tsana idan na can zaka je, ni kuma ƴan uwanka su ma ƴan iska ne na sani, irin ka irin ka. Ƴan shaye-shaye ne. Ni kuma shaye-shaye ne ce ba na so. Ka yi nan, na yi nan, ni barin tafi inda ya kamata. Ah, sai an jima. Ni na wuce, sai an jima.
Ja'in ja.
In ka san tsoro za ka sha a rayuwarka, to kar ka sake ka dinga yin. Me yasa a kowane lokaci kai dabba ne? In aka ce nan sai kai nan, baka je aji ba.
Sai ka sha uban yaro zai sha.
Fasifot nake son gani ba murya ba. Yara ka biyan ta bayan. Kar mu sake haka da kai.
Gani ai ya kori zai. Ai ni na san cewa ni na gida ne.
Yadda na gida ne. Aiki zai iya faɗa a kanka. Ya akai?
Cinnaka ya yi likimo, kuma da alamun zai daɗe kafin ya farfaɗo.
Gaskiya ne ona, ai haka ake so. Wannan ganar ta yi daidai. Ai dama zaren muke jira mu ja, kuma sai gashi lokacin jan yayi. Eh, kuma dama haka ga yanda kalar zaren ya zo haka kalar yadi yake. Saboda haka ai bashi ɓarna ake wanda ya gaji bai saba ba.
Dai mai gida, wannan tafiyar da ne za a yi tafiyar nan fa.
Gidan uwarka. Allah dan karfa.
Naka yayi likin.
Wannan ganar ta yi daidai. Kaga tafiyar sai a ja ta da yanda zaren ya zo iya ne.
Ai dama kalar zaren kalar Shi ba tafiyarsa ba ce, hular ba tashi ba ce, haka nan ya ɗora maka.
Kalan ya ne. Ai yawan maganganun dama ya rashin gana. Mu dama ranar muke jira kuma ga ta ta zo.
Kai za mu je da kai.
Kiliya kawai.
Kuma za mu haɗu da kai.
Oh, ina jira.
Ka fito da kayan ka duk kayan da ka san za su yi amfani ka fito da su, da su za mu yi sabga.
Lissafin ya yi daidai. Ba wani abu. Sai na ji daga gare ka.
Ja in ja. Yau ta haɗa ja in ja, yau ta haɗa ja in ja.
Ku gaba ɗaya a ce a garin nan wai, haba, kuna ba da ni fa wallahi. Yawa ne da kuke gani, yawa ne. Ina da ku amma kuna ƙaramin magana kuke jawo min, ina jin kunya fa. Eh, zamanin da na yi ba haka nake ba. In za ku canja ku canja, in ba haka ba kawai ni kun gane kawai in an kama ku ba zan kuma zuwa ba.
Gashi muna son mu koyi da kai ne fa.
Kura dabba wa ikon Allah.
Audiya aka yi ne, ka zo bani kuɗi ne?
Ina, wallahi ba kuɗi na zo baka ba. Eh, ga kura, kai kura, kura dabba wa ikon Allah. Kura.
Eh.
To, kai da abokan aiki ne?
Eh.
Yawa.
Ka san dai irin nan gun ba irin gun ku ba ne ko?
Eh wallahi, ai ba fa irin gun mu ba ne, amma su suke so, wai suna so su gani ne, shine nace to bari zo da kai.
Su waye? Wai dama wa'annan ne. Wallahi ƙarya ne, ba kwa yaƙi da kuke gani. Allah wallahi.
Kura, Ka san na fi ka jagaliyanci, na fi ka ɗan tiranci.
Ya aka yi?
Kuma kai ka sani a wannan harkar ne gaba nake da kai. Saboda ni zan iya kace kowa a wannan yanki. Kakka ganna a haka, to na wuce da sanin ka. Saboda haka, shi yasa nake so. So nake ka zauna a ƙarƙashina ko ka samu ka zama wani abu a wannan yanki. Kai suna saboda ni gaba nake da kai, kai ka sani. Na wuce da saninka. So nake in ɗan haɗa ka da wani. Ka gane? Goje, zan haɗa ka da wannan yaron. Wai kura kake ko? To Goje zai wayar da kai. To ya ka gani? Eh? Kai magana mana. Karabin ɗan lawa. Kai. Tsege yaro ya san daidai. To ya kamata, tunda dai ka ga hakan ta fiye ma, ka hau layi. To yanzu me ya kamata a yi?
To ni me riba na?
Assalamu alaikum. Sannu malam. Ya kasuwa. Yalla ina
Ribar ka za ka zama jan wuya a wannan yanki. Za ka taɓa kowa, ni kuma dan tsaya maka. Saboda haka ina so ka bani haɗin kai. Daga ni sai kai. Ni zan wuce sai mun ƙara haɗuwa. Kura, ka kiyaye. Goje.
Ja in ja.
In ba da lalacewan zamani, In ba haka ba yarinya ki baro gidanku ki biyo namiji har cikin gidan uwarsa. Kuma kina cewa zai gani? Wa billahi lazi ɗana sai dai ya ga alheri.
Kawai yarinyar nan ta rasa wa za ta kula sai wannan yaron.
Na riga na san wane ne shi, na san irin tarbiyyar shi da ɗabi'unsa. Yaron da ga gida ga gida, ɗan gidan maƙwabci nan nawa ne ba. Kuma na san irin tarbiyyar da aka ba shi.
Da farko sunana Tega, harkata shi ne sai da siyarwar miyagun ƙwayoyi. Waɗannan da kuke gani yarana ne.
Gaskiya ne Tega, mun ji takaitaccen bayani a kanka. Amma don haka mu ma bara mu gabatar maka da kanmu.
Ba buƙata ki gabatar min da kanki, domin kuwa na san tarihi. Sunanki Fauziya, ana yi maki lakabi da Fauzi, ke 'yar asalin jihar Gombe. Ke kuma Asama'u, ana kiran ki da Asami. Asalinki kin baro jihar Jigawa ne. Kin shigo harkar bariki ne a dalilin auren dole. Ke kuma Dija, shekarar ki 6 da baro ƙauyen kika shigo birni yawon bariki. Ina fatan kun gane.
Ka yi ƙoƙari sosai. To amma menene dalilin zuwan ka gare ni?
'Yan daba ɗin banza, 'yan daba ɗin wofi.
Mama shikenan yanzu an raba ni da Suhaima.
Wa zai ce mama taka? Da Allah miƙe.
Mama a taimaka min, ba zan iya rayuwa idan babu Suhaima ba.
Yaron baba ga kuɗi ga mata. Shege abokina.
Wallahi baka isa ba. Sai da ka zo kan gama yaudara ta sannan zaka ce min wani zaka rabu da ni, to wallahi in ga maka baka isa ba.
Ke ni fa dama ba son ki nake ba, yanzu kuma na samu wadda nake so. Saboda haka ki ƙyale ni mana.
To ke san shi kike yi ne?
Kai kuɗin ka kake so?
Eh, ina ruwana da ku suwaye, kuɗi na nake so. Ko
ba shi kuɗin shi.
Minti 2 kawai nake so ki ban daga cikin lokacin ki.
Minti 2. To ai ni ma ban da minti 2, ni ma neman shi ke in ƙara.
Ai da ban ga kulawar ba, sai yanzu zan ga kulawa.
Wani irin ɗan iskan saurayi na gani, abin ma ya ban tsoro.
Dai ƙawata, kin san sanin mutum sai Allah.
Kana son in sa maka zoben ne ko in baka ƙasa?
Duk wanda kika ga ya fi kwanta miki a rai kike so, shi zaki yi.
Ni saboda Allah da Annabi ke fa ke daure mai yarinyar ni gindi tana abin da ta ga dama.
Na ce ni zan je aiken, ita ta zauna a gida? Haka kake so? Kin ga sai ki mallaki zuciyar tashi. Kawai sai ki ta wasan kura da shi, ba ruwanki da kowa. Ya zama naki ke kadai, ba wanda zai tsaya ki ji.
Moyi wasan shi nake ba, kawai dai na yi misa ɗin shi ne, kin san na saba ko da yaushe muna tare shi yasa.
Amma ina ganin da kamar wuya.
Haba Fauzi.
Yunwa nake ciki. Abinci nake so ku bani.
To ai ke matsalar ko da an ɗauko miki abincin ba za ki iya ci da kanki ba, dole sai mutum ya zauna ya baki. Kuma ni gaskiya sauri nake, wanka zan je.
Gyaɗa mai sihiri, ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro.
Kar mu biye wa ruɗi na duniya. Aljanna, aljanna.
Shin naka ya kamata in gani yayi.
Sai kuma ka ga lamba.
To ya za a yi kenan?
Yacce za a yana wajenka. Ya magana kayan suke?
Kayan nan ba za su haɗu ba.
Wani ba za su haɗu ba.
Gaskiya ba za su haɗu ba.
To yanzu sai zuwa yaushe kenan?
Sai dai zuwa gobe.
Yadda za a yi, tabbatar gobe kayan nan sun haɗu. Saboda kasancin naka da kiki bai san na gida ba, kowa ya zai cata mai layi.
Kai ka san akan kayan cinnaka bana wasa.
Wannan tsakanin kai da shi ne, zan tafi in barka nan, in ka ga dama ka kawo, in ba ga dama ka bar shi, ni dan aike ne. Ka ga ma tafiya ta.
Ku bar ja'in ja, komai da an ja, rikici zai ja, ido ya yo ja, ido ya yo ja.
Koren gudu a baiwa zomo, in ya rage a baiwa barewa, goren fada a bai mai baki, kai da ku baiwa bebe.
Dan Garba sai dai ta nuna nuna da hannu.
Shin ko Sale na Baruwa ya zo?
Sale na Baruwa giwa.
Shi bai zo ba.
Bai zo ba direban mota.
Sai ya dai bai zo ba.
La ilaha illallah dan Garba. Sale na Baruwa mai je bai.
Isa na lashe mu na gwani.
Kai. Wannan dai kaman Kabiru.
Ni ne fa.
Kabiru?
Ina sha wahala neman shagunan naka ai.
To.
Na sha wahala. Kai, alhamdulillah.
Wai yaushe ka zo?
Yanzu na zo mana. Yanzu na zo.
To ya aka ka to wai kai da ma ka zo ne?
Haba Audu. Ka bari na zauna mu gaisa mana sai ka fara ma wani tambayoyin naka.
Ai abin ne da mamaki. Da kai da ka zo to.
Kaga, ni kaɗai na zo da Allah. Bari je ne shiga idan na zauna mu.
Ai ba mu wannan ba tare da shiga shago ba ne. Zuwa zan yi in zo mu tafi. Ai wannan ya dai gida. Ta ikon Allah kai. Kabiru. Kabiru. Wallahi kuma kamar kai ne ba.
Sai mu tafi.
Ai kaf idan. Ai barin kulle shagon ma mu tafi.
Amma ka bari ko ruwa an bani sha mana.
Mu je can wannan lamarin namu na gida ne. Mu je can wannan lamarin namu.
Bar ta inda abin da ke ranka za ka furta.
Masu lashe moni ta je ga wannan ta cuci wancan nema take yi ta kiɗime.
Wayan ji dai kin ce za ki siyo min riɗi, na ji shiru har yanzu.
Umma, bari in gama tura wannan saƙon, zan je in siyo miki.
Ai, da ma Fadila za ta karɓi wayan nan ma ni kowa ma ya huta wallahi.
To ai Umma, waya na ne.
Wayanki? Ina kika samu ke siya wannan wayan, babban waya haka?
Na nai sai wannan wayan Umma, ta Fadila ce.
Ko da na ji.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni Umma.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Maryam, na zo wurin ki ne, ina waje ina jiran ki.
To ga nan ina zuwa.
Huɗu ba shaidan take wa biyayya abin takaici yawan duniya ƙarshen alewa ƙasa ta kanci dare da rana nema take cikin azanci gata da rai so na zuciya ba ta barci aure ibada babu maraici zaman gida ki ya fi na titi.
Malam Kabiru. Hai. Wannan abu ya kace a fim ɗin Indiya? To ni a Indiya nake jin irin wannan abubuwan.
Amma Audu.
Na, Malam Kabiru.
Gaskiya abin da ya samu har ka gana shigo nan neman Maryam. Ina tunanin ba za ta wuce yankin nan ba.
A nan yankin ko?
Shi ya sa ma ka gana shigo. Amma Audu, shawara, a ina kake ganin ya kamata a ce na fara wannan aikin?
To, gaskiya dai ɗan wasu na san dai zai wuya ta zauna a nan. Amma dai akwai wasu ɗan garuruwa nan gefe-gefen da gasar nan. Kamar irin su Askulaye haka. To dai duk irin gurban ban maka ta zauna irin guraren.
Kaga Audu. Ni fa ina nufin inda kasancewa irin masaukin baki ne haka.
Oh, Allah sarki. Ai inda a sauke baki ne. Wanda dai suka shigo gari a soke su, to na dai kawo can tashar mota ta babban tashar mota ta Kaduna ba. Nan ne zaka tada duk baki an soke baki.
To shi kenan Audu. Amma ka san mene?
A.
Kamata ya kaman a ce na ɗan samu inda wannan. Ya kamata ka kai ni gidanka mana in ɗan sauke kayana, daga nan in na ɗan gama wannan kuma sai.
Wannan duk mai sauƙi ne.
Yawwa.
Duk mai sauƙi ne wannan.
Har yanzu ko ruwa baka bani ba. Na gaji ne fa.
Kar ka damu. Ruwa ma ya ka sha ruwa, akwai na randan masallaci a can kan kwana. Amma za a kama fiya wata, za a kama fiya wata.
Wallahi. Wai ni ya na ga kara mene haka?
Kai, tab. Ai bari mutumi na. Wallahi wanke na aka inda ka san an wani wanka da sabulun su haka aka yi.
Wankewa?
₦30,000 ina gama ga ba ma 30,000 ɗin ce babbar damar ba. Gwamma wannan ta wuce.
Gagarumin 'yan daban da suke garin nan gaba ɗaya sun hana ni sakat yanzu.
Yan daba?
Wallahi na ga maka wannan.
To kai me ya haɗa ka da yan daba kuma?
Ai na raba ka. A ban maganar nan. Wallahi a ban maganar nan.
To shikenan, dama na san ka da kwashi kwashi. Ka je ka ɗebo abin da ya fi ƙarfin ka kenan.
Na gaya ma a ban maganar nan kawai kaji.
To shikenan.
Wallahi a ban maganar.
Kuma kawai bari na ji da nawa damuwan kawai. Abin ne kawai hankali. Yanzu ina za mu dosa kenan?
Gaskiya ina ga tashi za ka mu tafi kawon nan. Dan kan can ne kawai nake ganin za a iya samun yari.
Kawo da to amma mu je ka dan bani dan abin nan.
Eh, ba komai, ba komai, akwai ta mai garo garo a gindin bishiya can.
Haba.
Allah.
Garo garo.
An
Haba. Kai da za mu je kayi bako ba kan.
To shi kenan, tunda ka ce haka akwai Fauziya jaruma tana can tana sai da abinci, mu je gurin.
Wani ya haɗa ni da garo garo.
Na bari ɗauka ma jakar. Ko akwai kuɗi a cikin?
Kaga.
A ka ba to.
Bashi bashi bashi, mu je dai kawai. Wannan jakan ai ɗaukan ta sai mu je kawai.
To mu bi ta nan dai, zan bi shakka ta san.
Ja in ja.
Ja in Ja za mu dinga kawo muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a cikin tashar mai suna Kafar Hausa TV. Ja in Ja.
In ba da lalacewan zamani, in ba haka ba yarinya ki baro gidanku ki biyo namiji har cikin gidan uwarsa, kuma kina cewa zai gani. Wa billahi lazi ɗana sai dai ya ga alheri.
Kawai yarinyar nan ta rasa wa za ta kula sai wannan yaron.
Na riga na san wane ne shi, na san irin tarbiyyar shi da ɗabi'unsa. Yaron da ga gida ga gida, ɗan gidan maƙwabci nan nawa ne ba. Kuma na san irin tarbiyyar da aka ba shi.
Da farko sunana Tega, harkata shi ne sai da siyarwar miyagun ƙwayoyi. Waɗannan da kuke gani yarana ne.
Gaskiya ne Tega, mun ji takaitaccen bayani a kanka, amma don haka mu ma bara mu gabatar maka da kanmu.
Ba buƙata ki gabatar min da kanki, domin kuwa na san tarihi. Sunanki Fauziya, ana yi maki lakabi da Fauzi, ke yar asalin jihar Gombe. Ke kuma Asama'u, ana kiran ki da Asami. Asalinki kin baro jihar Jigawa ne, kin shigo harkar bariki ne a dalilin auren dole. Ke kuma Dija, shekarar ki 6 da baro ƙauyen kika shigo birni yawon bariki. Ina fatan kun gane.
Ka yi ƙoƙari sosai. To amma menene dalilin zuwan ka gare ni?
'Yan daba ɗin banza, 'yan daba ɗin wofi.
Mama, shikenan yanzu an raba ni da Suhaima.
Wa zai ce mama taka? Da Allah miƙe.
Mama, a taimaka min, ba zan iya rayuwa idan babu Suhaima ba.
Yaron baba ga kuɗi ga mata. Shege abokina.
Wallahi baka isa ba. Sai da ka zo kan gama yaudara ta sannan zaka ce min wani zaka rabu da ni, to wallahi in ga maka baka isa ba.
Ke ni fa dama ba son ki nake ba, yanzu kuma na samu wadda nake so. Saboda haka ki ƙyale ni mana.
To ke san shi kike yi ne?
Kai, kuɗin ka kake so?
Eh, ina ruwana da ku suwaye, kuɗi na nake so. Ko
ba shi kuɗin shi.
Minti 2 kawai nake so ki ban daga cikin lokacin ki.
Minti 2? To ai ni ma ban da minti 2, ni ma neman shi ke in ƙara.
Ai da ban ga kulawar ba, sai yanzu zan ga kulawa.
Wani irin ɗan iskan saurayi na gani, abin ma ya ban tsoro.
Dai ƙawata, kin san sanin mutum sai Allah.
Kana son in sa maka zoben ne ko in baka ƙasa?
Duk wanda kika ga ya fi kwanta miki a rai kike so, shi zaki yi.
Ni saboda Allah da Annabi ke fa ke daure mai yarinyar ni gindi tana abin da ta ga dama.
Na ce ni zan je aiken, ita ta zauna a gida? Haka kake so?
Ga sai ki mallaki zuciyar tashi. Kawai sai ki ta wasan kura da shi, ba ruwanki da kowa. Ya zama naki ke kaɗai, ba wanda zai tsaya ki ji.
Momi, ba son shi nake ba, kawai dai na yi missing ɗin shi ne. Kin san na saba ko da yaushe muna tare, shi yasa.
Amma ina ganin da kamar wuya.
Haba Fauzi.
Yunwa nake ciki. Abinci nake so ku bani.
To ai ke matsalar ko da an ɗauko miki abincin ba za ki iya ci da kanki ba. Dole sai mutum ya zauna ya baki. Kuma ni gaskiya sauri nake, wanka zan shiga.
A haye gyaɗa mai sihiri, ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu, ka tauna ka ji guguwa da daɗi ta kai malinta.